Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mai da kanta sai ta kwantar samar kafaɗarsa tana mai kallon yadda yake motsa hannayensa. Kallon ta yayi kaɗan ya mai da hankalinsa saman titi. Shi dai har yanzu mamakin sauyawar da yake yi sosai yake hango matsanancin sansa a cikin idanuwanta. A wani shop ya tsaya ya sayi fresh milk, sannan suka ƙarasa harabar mall ɗin nasu. Ya kashe motar. Cikin dubanta ya ce, "Ki bani minti 2, kin ji alfaharin Asim?" Murmusa ta kawai. Ya fice, bai jima ba ya fito riƙe da leda. "Diyar Ami, dan girman Allah ki amince mu je hotel. Wallahi na yi miki alƙawarin cikin satin nan zan saya mana gida. Ko ɗan madaidaici ne kafin na samu halin gida mai kyau wanda zaki ji daɗin sa." "Amma yaya, ka san fa na yi rantsuwa, ko so kake na yi kafara?" "A'a, rantsuwar ki ai tuni ta gama aiki tunda cewa kika yi ba za ki sauka a hotel ba. Kuma baki sauka a can ɗin ba. Yanzu za ki ne kawai don nishaɗi." Namsa idanuwa ta cike da jin barci ta ce, "Mu je to, amma dai har cikin zuciyata bana son kwana a hotel." "Afuwan haske na, ina mai tabbatar miki wannan shine na ƙarshe in Allah ya so." Jinjina kai tai tana mai dafe sitiya, tana mai dafe saitin zuciyarta. Cike da kulawa ya ce, "Wai har yanzu ƙirjin naki buga yake yi?" Gyaɗa masa kai ta cikin yamutsa fuska, saboda wannan karan har da hucin zafi take ji yana taso mata. "Sannu dear," ya furta cikin ƙarfin hali, domin jarumtarsa tana son ƙarewa. Shi fa mamakin wannan lamari yake, ta yadda ya ga ta damu da damuwarsa wanda bata san ko meye shi ba. To ina kuma da ta kai ga gani. Tabbas soyayyar su haifaffiya ce tun fil azal. Ko da suka isa hotel ɗin, tuni barci ya soma a cin ƙarfinta. Don haka a motar ya bar ta ya je ya kammala abin da zai yi ya dawo. Ya riƙo hannunta tare da mannota a jikinsa suka ƙarasa ɗakin. Gefen gado ya zauna da ita, ta kalle cikin juya idanuwa ta furta, "Bacci yaya." "Ok, kwanta abinki, bari in watsa ruwa sai in fito." Zamewa ce ta kwanta, shi kuma ya ɗauki abin da zai amfani da shi cikin ledar da ya shigo da shi. Har ya shiga toilet sai ya fito ya fidda mata rigar bacci ya ɗaga ta, shi ya taimaka mata ya sanya mata, ta koma ta kwanta tana, "Thank you yaron Ami." Hancinta ya ja cike da nishaɗi domin shi kam kulawar Mira har yana son mantar da shi jan aikin da ke gabansa na tunkarar ta tare da mahaifansa da zancen Baby Haiba. Tamkar a mafarki take jiyo takun takalmi kwas kwas tare da shakar ƙamshin turare mai mugun ƙarfi. Cikin salati ta buɗe idanuwanta. Ta sauke su kan wata budurwa ta ci uban kwalliya tamkar aljana cikin shigar rashin tarbiyya. Idanuwan Amira ke duban budurwar. Ita ma budurwar kallon take kishi na cinta na ganin Mira ta kere ta ta ko'ina. Ai tuni Mira ta watsake baccin yayi nasa wuri. Harbawar zuciyar nata ya kuma ƙaruwa. Tashi zaune ta yi, masifa na cinta, ta ce, "Ke daga ina haka kamar wacce za a bawa sakara kyauta?" "Uban sakara za a bawa kyauta, kin gane? Banza kawai wacce ta yi wa jarumin maza asiri. To wallahi ni Zima sai na gyara miki zama domin Asim nawa ne ni kaɗai. Ƙaryar wata ɗiya mace ta same shi a araha." Dafa goshinta Mira ta yi, wani tukuki na taso mata. Yanzu ta gama ganowa yarinyar da ta yi masa test ce ta bayyana a gabanta. "Wannan shine abin da zan gani, shi yasa na yi ta fama da faɗuwar gaba." Ta ce hakan a ranta tana mai jin wani ƙarfi ya zo mata. Miƙewa ta ta isa ƙofar shigowar ta murzaki ta zare ta cilla shi can nesa. Domin dama rashin kulle ƙofar shi ya ba wa Azima damar shigowa kai tsaye. Wata tun fitowar Asim daga shop ɗin da ya sayi fresh milk take biye da shi a baya. A bazata Zima ta ji saukar mari kafin kuma ta dawo hayyacinta ta kuma jin wani marin. A gigice take duban Amira wacce idanuwanta ya juye don tsabar kishi. Cikin huci take nuna ƙirjinta. Cikin huci take nuna ƙirjinta tana, "Ina tare da mijina wata ɗiyar iska za ta zo tana yi min zancen banza? To yanzu kuwa zan koya miki hankali yadda wata rana in kin ga ma'aurata za ki yi bayar da shiga lamarinsu." Kafin Zima ta san abin yi, ai har Mira ta cako mata ta buga ta da bango. Ta kuma rarum kafafuwan nata dukan biyun ta zubar da ita a ƙasa. A razana ta kwalla ihun azaba.
Mira ta kai wa bakin naushi mai kyau, jini ya soma zubowa. Cikin gushewar hankali Mira ta danƙe hannun Zima wanda ta dafe bakinta da shi. Ta ɗora a kan cinyar nata tamkar yadda ake yi wa rake. Haka ta karya hannun, ji kake kas. Ihun da Zima ta sanya cikin ƙaraji wanda ya daidai da fitowar Asim. Jifa ya yi da ƙaramin towel ɗin hannunsa. Salati gami da sallami yake rabka ta da ƙarasowa zai kama Zima. Mira ta daka masa tsawa, wallahi in har ka kuskura hannunka ya sauka jikin wannan asararriya, ka tabbatar da aurenmu sunansa matacce. Kallonsa ya sauke kanta ya ga tana fitar da wani numfashi da sauri da sauri. A sukwane ya fusgo ta ya matse a kirjinta, maimakon lamarin ya lafa sai kuma ƙaruwa ma yake, don har da shakuwa take fitarwa. Cikin gigita ya dubi inda Zima take, ya ga wayan, sai jin ficewar ta yayi ta banko ƙofar da alama a ruɗe take ita ma. Ƙofar ya bi da kallo idanuwansa jajir. Addu'a ya soma tofa Amira, a fili yake karanta su, jikinsa ba inda baya rawa. Kimanin minti 7 ya ɗauka yana tofa mata addu'a kafin barci ya ɗauke ta. Cikin jan numfashi na wahala. Sosai Asim ya tsorata da lamarin, sai da ya ga barcin nata ya yi nisa, sannan ya shimfiɗe ta tare da zuba mata idanuwa. Yana tunanin yadda za su kwashe idan ta farka. Anya Amira ita kaɗai ce kuwa, ya furta a cikin ransa. Tabɗijan, ana wata ga wata kenan. Ban kashe babban lamarin ba, ga wani kuma ya kutso wanda mai fidda ni cikinsa sai Allah. Wannan kanan magana a bayyane ya yi ta. Tun yana kallon hawa da saukan numfashinta har ya gaji barci ya ci ƙarfinsa ya haye gadon ya kwanta a bayanta. Da asubahi farka ya ɗauke da salati, ya yunkura zai sauka don gabatar da sallah. Ta riƙe masa hannu gam. Ya ja ta kuma damƙewa, yatsunsa ƙam. Cikin sanyi ya leƙa fuskarta wanda hasken fitila ya haske. Cikin sanyi ya leƙa fuskarta wanda hasken fitila ya haske ɗakin, wanda ruɗewar da ya nema ya manta bai kashe fitilar ba. Kulle idanuwanta ta yi, sake jan yatsunsa ya yi, ta kuma riƙe shi cikin murya mai ɗauke da damuwa ce, sallah zan yi, kin ga lokaci na wucewa. Ina son ka yi min alƙawarin da zarar ka idar da sallah za ka maida su ummani. Ban yi miki ba, ya amsa da sauri. To ka amince min in bi motar kasuwa tunda ban yi isar da za a kai ni ba. Duk idanuwanta a kulle take magana. Ba inda za ki je, kuma in har kika tafi ba da izini na ba, ban yafe ba. Sakin hannunsa ta tare da tashi zaune. Zan kashe kaina in har ka hana ni tafiya wurin iyayena masu son ganin farin ciki na da gujewa fushina. Wannan kuma kin fi kowa sanin hukuncin wanda duk ya kashe kansa, kuma wallahi in har kika kashe kanki ba zan taɓa yafe miki ba, sai mun tsaya da ke gaban mai duka yayi mana hisabi akan kuntatawa rayuwata da kika yi. Kuka ta fashe da shi wanda sai yanzu tun faruwa abin kukan ya zo mata. Alhamdulillah, wannan alama ce na zuciyarki yanzu za ta yi sanyi, ya ce da ita. Wani kallo ta watsa masa cikin kuka ta ce, a dake na hana ni kuka yaya, shin wannan shine amanar da Sami suka baka? Miƙewa ya nufi toilet domin bai san me zai ce mata ba. Bayan ya fito ya dube ta a fuska a ɗaure, ya ce ki hanzarta tashi ki yi alwala, ina jiran ki. Ganin ba fuska ya sa ta miƙe ta nufi toilet, har lokacin hawaye ne ke bin fuskarta. Ko da ta fito doguwar riga da dogon hijabi ya miƙa mata. Amsa ta tana ci gaba da zubar da hawaye wanda take jin zubar nasu samun sauƙi ne a ƙirjinta. Bayan idar da sallar ta sai Asim ya ɗauko Alƙur'ani ya soma karantawa a fili cikin suratul Baqara. Sai da ya yi zufi ɗaya sannan ya dakata ya addu'a mai yawa cike da salatin manzo, sannan ya shafa a fuskarsa yana mai jin nutsuwa. Da ya ji zuciyarsa ta ɗan washe, ya kuma sauke hannayen nasa akan fuska Amira wacce tun sanda ya fara tilawa ta rarrafo ta kwantar da kanta saman cinyarsa tana bin karatun cikin ranta. Sosai karatun ya saukar mata da nutsuwa. Malolan da ya tsaya mata a wuya yanzu ta ji babu shi. Buɗe idanuwanta ta yi suka tsira wa juna idanu, kowa da abin da zuciyarsa take saka mishi. Lumshe idanuwanta ta yi tana mai sauke ajiyar zuciya. Dan girman Allah ƙanwata ki yafe wa mijinki kuma jininki. Wallahi ban san da zuwan Azima ba. Dan girman Allah ki yarda da ni, ya karasa magana cikin raɗa. Banza ta masa, ganin ba ta da alamar dankawa sai ya ɗora. Mira ki ta haƙuri da dukkan abin da kika ji ko kika gani a game da Asim, domin shi mai tarin laifuka ne. Addu'a ta shine Allah ya lamunce min wurin cinye jarabawar nan da ke ta bibiyar rayuwata. Hannunsa ta kamo ta damƙe kamar ta ce hakika ina dab da rasa raina in har na kuma jin wata ɗiya mace ta yi ikirarin kai ɗin nata ne.
Don haka duk yadda za ka yi, to ka yi don datse hanyar da za mu haɗu. Don wallahi ba a karyawa zan tsaya ba. Ina ga dab da barzahu zan aika da kowace ce. Ka zamo shaida a kai. Tana gama maganar ta yunkura, jiri na ɗibanta, ta haye gado, ta ja bargo ta rufe jikinta. Rasa inda zai soma rayuwarsa yayi. Shin har sai yaushe za mu soma jituwa da juna ne? Sai yaushe matata za ta fahimce ni? Sai yaushe kulawar da nake muradi za ta tabbata ne? Cikin zancen zuciya miƙe tare da fidda jallabiyar jikinsa ya cillar. Zaunawa ya gefen gado yana fuskantar ta. Cikin jarumta ya soma magana, ki yi wa Muhammad Asim afuwa don girman Allah kin ji? Ya furta kai tsaye. Na yafe ma yaya, domin na hasko rashin yafewar ba shi da amfani. Haka duk mace ta gari ana samun ta cikin yi wa abokin rayuwarta uzuri. Na haka komi ya wuce, kuma har cikin raina nake tabbatar maka da ya wuce. Cikin sanyi take maganar. Alhamdulillah, godiya nake Juwairiya, Allah ya miki albarka. Amin tare da kai, ta amsa tana mai juya mishi baya. Gadon ya hayo sosai, shi ma ya ja bargon ya rufe fuskarsa. Yana mai cewa, don Allah matata ki zamo mai riƙe sirrin mijinki, mai haƙuri da shi akan duk abin da kika kuma ji ko gani, sannan mai jajircewa akan ganin kin saisaita shi a hanya kuma kin sasanta shi da mahaifansa bisa wata ƙaddara da ta rubto rayuwarsa wadda babu tsimi babu dabara akan sai ta afku. Kankame shi ta yi, ƙirjinta na bugawa yadda take jin harbawar tasa cikin sauri da sauri. Yaya, me kake son sanar da Juwairiya ne? Cikin muryar kuka ta furta. Shiru yayi yana ci gaba da lalubo numfashinsa. Yaya, bana cikin kyawun yanayin da zan iya amsar larurarka. Na haka ka yi haƙuri ka bar ni na ji da abu ɗaya kawai. Sabunta soyayya cikin irin wannan yanayi shine yake kuma haifar da nutsuwar ruhi tare da ɗaukan ɗamara ko ruwa da iska babu mai raba ruhi. Haka afkuwar tausayawa yana kuma tasiri tsakanin juna. Na haka na roƙe ki da dan Allah duk halin da za mu kasance ki zama mai jibintar lamarina, na riƙa samun kulawa a gare ki. Gabaki ɗaya Amira rasa gane me yake nufi ta yi, sai dai ita ma kanta tana tunanin to duk abin da zai zo mata ta san ba mai daɗi ba ne. Cikin tunane-tunane don kowa da irin tunanin da yake yi a cikin zuciyarsa, har bacci ya kwashe su. Misalin 11 suka farka tare suka shiga wanka. Asim ne ya soma fitowa ya bar Amira ciki har ya kammala shiryawa bata fito ba. Man ɗakin ya nufa ya tura ƙofa a hankali. Hango ta ya kwance cikin ruwa. Murmushi ya sake cikin sanda ya isa ya kai hannu ya shafi fuskarta. Buɗe idanuwanta ta yi sai kuma ta miƙe a hanzarce ta fito tare da janyo towel ta ɗora tare da ficewa ta bar shi tsaye riƙe da ƙugu. Shafa mai take yi tana ƙorafi. Rigimar ka ce ai ta sanya ni wallahi har nake mantawa ma da wanka nake yi. Har bacci ne fa yake shirin ɗauke ni. Allah in baka kiyaye ni ba sai na haɗa ka da Umma. Dan na san ko na sanarwa da Ami bayan ka za ta bi. Domin na sha jin tana cewa yaronta baya laifi. Ko me aka ga yayi a bincika da dalili. Cikin murmushi ya lakito kirim ɗin ya murza ya soma shafa mata a baya. Yana mai cewa ai gaskiya Ami take faɗi. Kuma dai jarumar mace wacce ta tara komi na ɗebewa abokin rayuwar ta kewa tare da rufe duk wata ƙofar da shaiɗanu za su shigo. Bai kamata a ce ana jin ƙorafi na fitowa a bakinta ba. Yaya kenan sarkin tsara zance. Juyo da fuskar ta yi suna fuskantar juna ta cikin madubi. Ita ce ta soma sauke nata ta yi ƙasa da idanta. Murmushi ya saki yana mai muntsulin fatar gefen cikinta. Ɗagowa ce ta sakar mishi harara. Gira ya ɗage mata ya ce wallahi Mira ki yarda da batuna. Ke ɗin ta daban ce. Ganin wani ɓangare kaɗai daga cikin jikinki kawai ya gamsar da Asim ya kuma hana mishi sake kallon wata ɗiya mace. Dan ba sa burge shi sam ko da ya nema baya iya taɓuka komai a kansu. Shi yasa nake alfahari da ranar da lamarin ya afku duk da bai zo wa mutane cikin daɗi ba. Tana kallon cikin idanuwansa ta furta, wannan wace irin rana ce mai tarin daraja haka? Cikin kunnenta ya furta ranar da Asim ya sumar da ɗiya Ammi a cikin bedroom ɗin Ammi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.